Fansa in an yi wa wani kakana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya, dawa ido ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba? Dawa ido kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi. Haƙuri tsani don hali na dawa ido sai ya yi nuni. Mai laya da mai zamani, wanne ne yake kan tsauni? Dawa ido, dawa ido, dawa ido, dawa ido. Ɗaukar fansa in an yi wa wani kakana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya, dawa ido ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba? Dawa ido kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi.
Bai sa ana ɗan farin ciki ba. Ai, kai.
Dan hali na
Ni fa kina sa ina jin kunya ba ana son yawan kallo. Yawan kallo yana sa ni a cikin wani irin yanayi. To shikenan.
Ba dole kalle ka ba, in ban kalle ka ba wa zan kalla?
Ah, to ina jin ki, ina jin ki Mairona.
Na ji daɗin wannan maganar da ka faɗa min sosai. Domin ka san an ce cikamakin soyayya ita ce aure.
Kuma kin san gaskiya ne maganarki. Kuma kin san wani abu a rayuwa ko? Duk wani abu da za ka yi a rayuwa sai an yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya sannan ake samun shi. So kin ga yanzu da muka yi haƙuri ba gashi Allah ya kawo mu lokacin ba?
Kuma fa gaskiya ne masoyi. Amma ka san me? Ba laifinka ba ne, duk wancan ƙalubalen da aka samu ai laifinka ne. Kai ne fa kai gajen haƙuri daga in je birni in dawo. Na zo ka fara soyayya da ƙanwata.
Ka dan Allah, dan Allah ki daina kawo wannan magana. Abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, bai kamata mu dinga dawo da abin da ya wuce mu dinga dawo da shi baya ba ko?
To ka yi haƙuri masoyi. Ai ni ma ba da gaske nake ba, zolayar ka nake.
To shikenan, abin da nake so da ki, kin ga lokaci yayi, ya kamata ki in kin shiga gida ki gaya su inna cewa to mu fa gaskiya za mu turo gidanku.
Wayyo daɗi kai angona. I love you baby.
Kutuma duma du, eh? Sai ni angon Mero wallahi tallahi.
Haba mana baby. Wannan ihu haka sai mutane su yi tunanin ai wani abu ne ya faru.
So ni ai haka Allah ya yi ni in baki sani ba. Duk wani lokacin da abin farin ciki ya same ni sai na yi ihu sannan in saukar da shi. Merona?
Na'am angona.
Merona? Allah ya nuna mana ranar ko?
Angona.
In an yi wa wani kakana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni.
Amin.
Dawa ido duniya, dawa ido ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba? Dawa ido kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi. Haƙuri tsani don hali na dawa ido sai ya yi nuni. Mai laya da mai zamani, wanne ne yake kan tsauni? Auna bisa kyan murjani.
Duna lafiya yau na ga kamar a tunzura kake.
Waye ce wuya ya saba mai hannun
Hamana,
Na'am.
bai
an daɗe ba a yi kukan mutuwa a garin nan ba.
ake cin riba.
Shi sa mutanen garin nan suke raina mu. Ina so Azra'ilu ya baƙunci wani gida da ke cikin garin nan.
Na fahimci mutanen garin nan sun daina shakkarka.
Ina so in ga hawaye akan fuskar sirikin Gimbiya.
Wani irin kisa kake son ai mai?
Ina son ku yi masa ta yadda mutane ma duk wanda ya kalli gawarsa ba zai iya gane shi ba.
Mu gidansa ko ba ƙofa mai duna za mu je za mu aiwatar ma da wannan aiki.
Sannan ina son ku yi aikin a cikin hankali da kuma hikima ta yadda ba wanda zai gane cewa wannan mu muka aikata. Hakan zai ƙara firgici da razana a cikin zuciyar Gimbiya.
Sannan kuma zai sa mutanen garin nan su ƙara tsorata da ni.
In mutumin ƙauye kuma zai je birni.
Allah baki lafiya da nisan kwana. Yanzu nake samun sakonki, na ce to bari in zo da gaggawa kada in yi ƙasa a gwiwa.
Dama na ce ka zo ne saboda ina so mu tattauna akan maganar bikina. Saboda lokaci yana karatowa.
To, Allah ƙara miki lafiya. Me yake so za a yi?
Ina so ne a yi kyakkyawan shiri yadda bikin zai ƙawatar. Sannan kuma ina so a ranar da aka ɗaura aurena a naɗa mijina a matsayin sarki wanda zai gaji sarautar mahaifina.
To, insha Allah yanda kike so haka za a yi. Kuma in Allah ya yarda zan tattara duk wanda ke da iko a masarautar nan na gaya miki saƙonki. Insha Allah.
Kana iya tafiya.
To, na barki lafiya.
Duniya da wa'ilu ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ilu yau bai sha ba. Dawa ilu kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani.
A waye wannan nake ganin kamar dawa ilu kutumar durin wannan?
Ba wai ba ne, dawa ilin ne.
Haba dawa ilu, wace irin gaba kuma bayan ka san wa'inda ma suka haddasa gaban nan duka sun mutu yanzu?
A na sani ko akwai wata tsohuwar zuciyarka?
Haba dawa ilu, ni fa ba nan ba ne a raina fa. Kawai ni yanzu abin da nake so da kai, ina son ne mu haɗa kai da kai kawai mu zama abokai.
Kai? Ba na yarda da abokin gaba, dan na riga na san ba abin yadda ba ne, ta ko ina zai iya min illa.
Dawa ilu, kada ka yi wannan tunanin. Ka yarda da ni dawa ilu, ni arnan amana ne.
Ba na so na baka yadda ko da yaya take, saboda idan aka samu matsala wallahi zan iya ma hukunci. Kana ji na?
Dawa ilu, ni fa na gaya ma wallahi akwai amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afi. Shikenan ya kashe mun shi. Shikenan ya raba ni da ɗana kenan. Yanzu shikenan ya kashe mun shi. Yanzu shikenan ya raba ni da ɗana kenan. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga mun ko kana tunanin ko wanda kake zargi shi ya kashe wannan yaran?
Ni na sani. Ni na san kowa ya kashe shi.
Kin san shi? Kin ga, ki daina kuka, ki shiru. Tashi mu je ki faɗa mun ko waye ne ya kashe shi. Mu je ki nuna mun shi. Tashi mu je ki nuna mun ko shi waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na sani, zan kai gudu inda yake.
Tashi, tashi.
Inna lillahi wa inna
Dawa ilu in kun duba, waye ce wuya ya saba, mai halin faɗa bai tuba.
Ku shigo, ku shigo. Yawwa yallaɓai, gashi nan shine, ku kama shi. Shine.
Kama ni? Kama ni mene?
Mugu kawai, bakin azzalumi.
Da Allah rufe mutane baki da Allah. Ba za ki shigo gidana ki faɗa min yadda kike so ba. Sana kama ni ma akan wannan hujja, me ya faru za a ce a kama ni?
Za mu kama ka ne bisa ga zargin kayi kisan kai, shi yasa.
Amma yallaɓai, kai baƙo ne a cikin garin nan ko?
Ban da lokacin ɓata wasu maganganu da kai. Idan muka je can ofis za ka yi bayani. Kwabar tsula! Sa. Kama mun shi. Kama shi mana! Ba za ka kama shi ba ne wai? Ina gaya maka tun wuri, ka miƙa kanka zuwa ga hukuma, saboda hukuma ba wanda zai yi jayayya da ita. Idan kuma ka ce za ka yi jayayya da hukuma, to ina tabbatar maka za ka shiga matsalar da baka taɓa sa kanka a rayuwa ba.
Ba wata hukuma da za su zo har nan cikin gidana ta tafi da ni.
Kai ma dan dai bako ne shi yasa.
Kana nufin ba za ka amsa kiran hukumar ba kenan?
Idan kuna so sai dai ku yi gaba, ni in zo in same ku, amma tisa na a gaba ba zai yiwu ba.
Ina so shi ma ya ɗanɗani raɗaɗin mutuwa, kuma ba ta hanya mai sauƙi ba, ta hanyar azabtarwa. Kai ne za ka je ka sa ido, ka tabbatar da cewar hukuma sun yi adalci akan wannan lamarin.
Wannan shine abin da ya dace da shi. A yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Na gode Hakimi, bisa kulawar da kake nuna a duk wani abin da ya shafe ni.
Haba Gimbiya, me kuma abin godiya? Wannan ai wani abu ne wanda ya zama wajibi a kaina.
Ɗaukar fansa in an yi wa waninka kana alheri gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni.
Tabbas wannan ɗan sandan ya janyo wa kansa Azra'ilu lokacin mutuwarsa bai ba, ya gayyaci Azra'ilu da kansa.
Ita mutuwa ko an kira ta ko ba a kira ta ba sai ta zo, bare shi ya kira ta da kansa, wallahi sai an hukunta shi.
Zunubi ko da yake rashin sani ya fi dare duhu, shi baƙo ne a garin nan.
A'a ba da to komai baƙuntarsa ko raɓa ce shi, ai ya zo ya tarar da mu a garin, wallahi sai ya bi mu.
Wallahi sai mun gwada ma jahilci. Allah sai mun ba ƙasa ajiyarsa.
Aha, jabbal qalam yadda ka ce amana faqat.
Wallahi sai mun ci mutuncinsa.
Baba. Baba.
Na'am Sakina.
Baba, me yasa ka ɓoye ma 'yan sanda gaskiya bayan ka san wannan mutumin shi ya kashe yaya?
Sakina, abin da na yi shine daidai. Domin yin hakan shine zai ba mu dama mu ci gaba da rayuwa ni da ke a nan garin.
Ban fahimci abin da kake nufi ba, baba.
Sakina, idan na takura za mu yi asarar ranmu ni da ke. Sannan kafin mu je police station wani abu ya faru, amma na ɓoye miki abin da ya faru.
Ba Duna ne ya kashe ɗanka ba, laifinka ne, taurin kai irin naka shi ya jama. Kafin wannan abun ya faru, mu da kai muka zo muka kama ka shaidi akan kai masa gargaɗi, amma kai kunnen uwar shegu.
Ha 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 ha! Ai dama amana duk wanda bai ji bari ba, ba makawa sai ya ji hoho.
Yanzu ka san dalilin da ya sa muka kawo ka nan? To Oga Duna yana wajen 'yan sanda, kuma muna da yaƙinin za a zo a neme ka dan ka je ka ba da shaida. Kada ka je kai tsalle ka wuce kanka malam. Abin da ka sani da ba abin da baka sani ba, fari ma ya zama baki, baki ma ya zama fari. Ka shaidan da muka yi ma kenan, dalilin kaka nan kenan. Zan ma wani albishir guda ɗaya. Kada ka manta 'ya'yan da ka haifa biyu ne, ka rasa ɗaya. Ban sani ba ko ita ma Sakinar kana son ta a raye. Zaɓi ya rage naka.
Aha. Sun yi min barazanar za su kashe ki. Kin ga a dalilin rai guda ɗaya ma bari mu rasa rayuka guda biyu ne.
Yanzu shi kenan baba, sun ci bilis kenan. Ba wani matakin da za a iya ɗauka akan hakan.
Ba su ci bilis ba, domin mun bar wa Allah.
Gaskiya baba, ni zan je in gaya ma 'yan sanda gaskiyan al'amari, sannan kuma in gaya musu barazanan da suka mana.
Sakina, ban amince ba. Ban amince ba. Shi duk inda azzalimi yake, ƙarshen sa jin kunya.
Ɗaukar fansa in an yi wa waninka kana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni.
Ba zai nasara ba. Kuma sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yulmi bizalimi hatta akhazahu fa in akhazahu lam yuflitu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ubangiji ne wa azzalimi talala akan duk zaluncin da zai yi har sai ranar da ikama shi. Duk ran da kuma ikama shi bai isa ya kuɓuce wa ubangiji ba. Sakina, in Allah ya yarda, in Allah ya so a gaban idonki ba wani ne zai baki labari ba, sai Allah ya kawo wanda zai maganin su, domin zalunci ba ya tabbata.
Menene dalilin da yasa kuka sake shi bayan kun san cewar mai laifi ne?
To idan ban bar shi ya tafi ba, menene hujjojinmu na riƙe shi?
Hujja a bayyane take, Duna shi yayi wannan kisan, duk gari kowa ya sani.
Amma fa kar ki manta fa, ita hukuma duk wani abin da za ta yi tana yi ne akan hujjoji domin ta kai mutum kotu. Shi kuma wannan zargin da aka yi masa, mahaifinsa ne ya buɗe bakinsa da kanshi ya ce ba Duna ba ne ya kashe shi.
Malam ya faɗi haka ne kawai saboda tsoro, amma ina da tabbacin cewar Duna shi ne ya kashe shi.
Ok, to shikenan, in dai kina ganin kina da ƙwaƙƙwaran hujjoji, to ki kawo mana su, ni za mu je a ƙara kamo shi a zuwa hukunta shi.
Dawa ilimar daɗe, dawa ilu jajirtacce, a barwa dawa ilu komai ja da dawa ilu ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu. Ɗaukar fansa in an yi wa wani kana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya, dawa ido ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba. Dawa ido kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani sai an auna.